Kuɗi ya zo, kina nan kina fama da harkar gawayi. Amma a shirye nake, Allah ya taimake ni, mayafi kawai zan ɗauka in zo in wuce in tafi.
Kuɗin gawayi na, kuɗin
Gaskiya na ji daɗi.
Gawayin nan in giya miki, baban ku ma dai ina bin shi bashin gawayin nan.
Kwana biyu.
Hajjaju.
Ya aka yi?
In san kin an ganki ne ta ɓaci. To me yake tafe da ke ne?
Kai dai bari. Kai dai bari. Wallahi. Wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya, yake damun zuciyata.
In san ni kuma ba na san abin da ya ci ciyo gashi ya ɓata miki rai, wani ba na san.
To shine magana. Wata mace ce nan ƙaramar alhaki, wacce yanzu ta riga ta gama fusata ni. Mata ce babanmu ya auro, yacce ka san buhu haka take. Ta hana ni sakewa, ta hana ni rawar gaban hantsi a cikin gidan ubana. Ana haka kuma ƙanina ya dawo daga tafiya. Ya dawo daga Lagos. Gaba ɗaya ta haɗa mu ta sa mana ido a cikin gidan nan, tana neman ta hana mu sakewa, wanda kuma bata isa ba, wallahi mun fi ƙarfinta. Kai ma ka sani.
Yasa kin gan mu nan ba na son abin da zai ɓata miki rai. Farin cikin ki shine farin cikin mu. To yanzu tsaya, me yake so ya mata yanzu? Kin san duk abin da yake so ya mata mu za mu yi mata. Ba ƙaramin aikin mu ba ne.
Ai abin da nake so a yi mata. Duk abin da kake ganin ya dace da ita, kawai a yi mata shi. Ko ma menene, in dai za mu samu sauƙi a cikin gidan nan. Ha kawai.
Yanzu abu ku ne. Kawai so yake a kashe ta ne ko kuma a'a so yake a wata ita ne kawai. Sai abin da kika zaɓa.
Duk abin da kake ganin ya dace da ita, a yi mata shi wanda za ta sha wahala, amma ban da kisa. Saboda in ta riga ta bar duniyar, wata zai ɗauko mana, ba mu san wata shegiyar zai je ya kuma kwaso mana ba. Amma a sa ta cikin mawuyacin halin da sai ta gwammace ba ta taɓa mu ba.
Normal ne. Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi. Kawai za mu sace ta ne. Amma normal ne shawara.
Bari na wuce.
Shikenan Hajjaju.
Ka tura min akawun namba ɗinka.
Ba matsala.
Gaskiya ne baba. Ni yanzu fita zan yi.
To alhamdulillah.
Ana can ana jira na.
Au to.
Daɗa gode miki. Jiya ma Garba mai gurasa ina zaune sai gashi ya kawo gurasa da nama, na ce Allah ya saka da alheri. Aikin ga madadin abincin da ake a rana sai ta ya rage min wani hanya.
Gaskiya ne.
Wallahi na gode, Allah ya miki albarka.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Ba yawa.
Kai, ai wannan shine mai amfanin. Wannan bashi zan rage shi saboda masu yawan takura ma in ana bin ka bashi. Kin san wasu ba su da sanayya, ba sa ganin kana tare da su ne. Shine. Wannan kuma yanzu ƙoƙari zan yi duk a amfana albarkacin nakin. A je a so kifi a farfesu, don da kina nan ma ke zaki, amma sai a zo ai ko ni da kaina ni ma sai ne ma wasu ba su yi mun ba. Ai hanya Allah ta fi ta cali yawa. Shine Allah ya ba da sa, Allah ya taimaka. Yanzu sai na tashi na biki a so kifin sai a samu a yin a dawo lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya miki to Allah ya miki albarka.
Sai na dawo.
To Allah ya da ke lafiya. Allah ya ƙara arziki. Ai haihuwa maganin takaici ce wallahi. Abin nan. To za mu da ba a da lafiya ma. Haba DJ, ki dinga sa Allah a ranki mana. Haba DJ, DJ gaskiya fa kin sa wannan yarinya ido da yawa. Ki ɗan ringa karowa man, yanzu kina tunanin idan ɗan uwanta ya zo ya ga yadda kike.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi na zo muku da wani gagarumin albishir na wani sabon album ɗina mai suna Aya Aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Kaban kiɗan sarkin sauti Alhussein.
Album ɗin za ku ci karo da daɗaɗɗen waƙoƙina kamar irin su Aya Aya, 'Yan Jamu da Zagi.
Muna nan muna ganin ku,
'Yan jamu da zagi.
Bibiyar mu kuke da kanku,
'Yan jamu da zagi.
Burin ku mu tanka muku,
'Yan jamu da zagi.
A TikTok muke abun mu
Da akwai tazara.
Da akwai tazara ba ma dirka da
Komai tsananin damu bai sauya fura.
Kilishi ne na mata ya ku faɗa karara.
Da kuma juya.
Ke fari da juya, ke Habiba juya, ke Safiya juya, ke Rukayya juya, ina Amira juya, ke Humaira juya, wannan kiɗan kiɗan mata ne duk ku juya.
Da kuma labarin da ya faru da ni a gaske a fanni na soyayya, wato Hankakiya.
Hankaki ya mai da ɗan uban wani naki walla baki tsoron Allah. Ni gidanki mai kai na an yi walƙiya na ganki. Ba kuwa dare mai naci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki wane rago da rigar saki.
Za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube, wato DZ Hausa TV. Ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikinsu, ko waƙoƙin suna, ko birthday, ko siyasa, duk wani taro da ake an tayo shi ana waƙa a cikinsa, to insha Allah ba za a bar mu a baya ba. Za mu rakarkaso muku waƙa daga bakin Kilishi. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66 255 28 4. Mun gode masoyanmu, ana tare. Chai!
Marga marga mugun dutse kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in da wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano ki ya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinnaki Allah baki tsoron Allah.
Wallahi ni ne da kaina Kilishin Momsi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwan masoyan mu, masu bibiyar mu, masu bin al'amuran mu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Dan Momsi, dan lelan Momsi, dan lelan waye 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 waye. To, sanarwa ta musamman ga masu bibiyar mu domin kallon waƙoƙina na album ɗin Aya Aya. To yanzu haka an fara sakin su a wannan tashar da na rubuta sunanta a kai, wato Kilishin Momsi TV. Don haka waƙan nan ta Aya Aya mai nono, aya aya ga mai nono, Kilishi mai namijin sautin da ke saka 'yan mata buɗa, in dai ana biki ba mu lallai akwai aikin ganda, mu babu mu a fagen tsada idan kawai dai kina hadda. Yauwa, yanzu haka na sake ta, tana nan Kilishin Momsi TV. Sunan tasha yana kan wannan bidiyon wallahi.